مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وبمحاربة الزبير لعلي.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari da cewa Sayyidina Zubairu, Allah ya kare da gare shi, za su yaƙi da shi da Sayyidina Ali, za su yaƙi da shi da Sayyidina Ali, a wato Abdullahi bin Zubairi za su yaƙi tsakaninsa da Sayyidina Ali. Manzo Allah sai da ya ba da wannan labarin cewa da kai da Aliyu lokaci zai zo za ku kwafsa yaƙi, kuma kowa a tsakankani za a sami magoya baya a tsakaninku, za a samu magoya baya tsakanin kai da Sayyidina Ali. Wannan kuwa gaibu ce ta manzon Allah. Sai ko gashi Allah ya kaddara an zo bayan wafatin ko kashe Sayyidina Usmanu, aka zo ana ta rikici tsakanin wanda ya kashe Sayyidina Usmanu da kuma yadda za a yi Sayyidina Ali ya dore a matsayin halifan manzon Allah. To Sayyidina Abdullah bin Zubair suna Makka, da Sayyidina Abu Dalhatu duk suna garin Makka. To aka yi yadda abin zai kasance dai a biyaki a citira, wanda da ƙarshe har Sayyidina Zubairu da Sayyidina Talha da su sai da wasu da yawa daga wasu daga cikin sahabbai wanda har suka nemi Sayyidatina Aisha ita ma ta shiga cikin wannan matsalar, wanda dai ita Allah ya sani Sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta, ta faɗa cewa ba yaƙi ya fito da ita ba, ba yaƙar Sayyidina Ali ta fito ba, ta fito ne dan matsayin maslaha a tsakanin al'ummar musulmai. To amma dai abin da ya faru, ya qadi Allahu amran kana maf'ula.
وبنباح كلاب الحوأب على بعض أزواجه.
Ya zo irin gaibin da manzo Allah ya ba da labari da ita cewa wato karnuka za su yi wa ɗaya daga cikin matayen nan nawa haushi a guri da ake kira Hau'abu, wani guri ne tsakanin hanyar Basra. To sai ko gashi abin ya wakana, annabi yana tare da matansa yake cewa na ga wata a cikin ku karnuka sun biyo ta su ne mata haushi. To wace ce? Amma dai ɗaya a cikin ku karnuka za su biyo ta za su yi mata haushi.
وأنه
Sai ko gashi abin ya faru akan Sayyidatina Aisha lokacin wannan ƙariyar ta Sayyidina Ali wadda ake cewa waqi'a ta Jamal tsakaninta da shi, ta zo ta fito wajen hanyar garin Makka, tana kan hanya sai ta fito wani guri da ake ce masa Hau'abu. To a wannan guri na Hau'abu Sayyidatina Aisha ta tsaya, kwari ne za su sha ruwa su gyara jikinsu a ba dabbobi ruwa. To a wannan gurin sai karnuka suka taso na Aisha, suka dinga mata haushi, suka dinga mata haushi. Sai Aisha ta ce to wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa mu, na yi kaico da rayuwata, ina ma ban kai wannan lokacin ba. Saboda ta ji abin da manzon Allah ya ce ɗaya daga cikin su karnuka za su yi haushi gare ta. Sai ko gashin karnukan sun zo su ne mata haushi.
وأنه يقتل حولها قتلا.
Har ya ce ita wadda karnukan nan za su yi mahaushi, to ita ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaddara za a samu matattu sun dabaibaye ta, za ta zo ta tadda wato an yi kashe-kashe da jina-jina na mutane a kewayenta.
وتنجو بعدما كادت.
Amma fa ita ma da kyar za ta tsira a wannan gurin, da kyar za ta tsira a wannan gurin.
ونبحت على عائشة عند خروجها إلى البصرة.
A nan ne na Aisha karnukan suka riƙe mata haushi lokacin da ta fita ta bar garin Basra. Ta fito daga Basra, karnuka suka dinga haushi a gare ta. To nan ne abin da ya wakana ya wakana.
وأن عمارا تقتله الفئة الباغية.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari cewa Sayyidina Ammaru, wato jama'a wanda suke azzalumai su ne za su kashe shi.
فقتلته أصحاب معاوية.
Sai kuwa jama'ar Sayyidina Muawiya suka kashe Sayyidina Ammaru, Ammar bin Yasir.
وقال لعبد الله بن الزبير.
Wata rana Annabi sallama ya ƙara ba da labari na gaibu da Sayyidina Abdullahi dan Zubair yake cewa da shi:
ويل للناس منك وويل لك من النار.
Turɗin mutane da kai, turɗinka da mutane, aiko mutane za su ji da kai, wato za su ɗanɗana saboda kai, kai ma kuma sai ka ɗanɗana azaban mutane. Sai ko ga Sayyidina Abdullahi bin Zubairi Sai da aka datse kansa, sai da aka datse masa kai, kuma aka ɗauko kan aka kai wa mahaifiyarsa, aka sa a cikin tasa ta zinare. Sai aka ɗauko kan aka sa a cikin ƙwandagen, aka sa shi a cikin tasa ta zinare, sai aka kai wa mahaifiyarsa.
وقال في قزمان.
Wa qad abla al muslimina innahu min ahli an-nar. Akwai wani sahabi ana ce masa Quzmanu, Quzmanu ake ce masa da rufa'a, ƙarƙafin da rufa'a, Quzmanu. Akwai wani sahabi Quzmanu ya yi yaƙi, iya yaƙi, sanda aka fito yaƙin Uhudu. Ya kara da arna, ya kashe arna, ya kashe arna. Sai sahabbai da yake badde ne kuma jarumi, sai sahabbai suka riƙa cewa kai wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Sai manzo Allah ya ce la bal min ahlin nar, ai dan wuta ne. Duk wannan abin da yake dan wuta ne. Ƙarshen rayuwarsa har annabi yana ba da labarin abin da zai wakana gare shi. Sai ku gashi a yaƙin Uhudu.
فقتل نفسه.
Sai da duk wannan bala'in da yake ya kashe, ya kashe, amma dai a ƙarshe bayan an masa miki da kansa ya ɗauki kansa, wato wuƙa ko mashi ko buda ya burma wa cikinsa. To shi kuma wanda ya kashe kansa da yanda wannan ne ma da yawa wasu faƙihai kamar Hanafiyawa suke kafa hujja da cewa wanda duk ya kashe kansa ɗan wuta ne, duk wanda ya kashe kansa ɗan wuta ne. To wannan ƙarshen abin da ya faru gare shi, shi Usmanu sai ya kashe kansa. To amma wasu malamai kamar mu Malikawa suka ce a ba zarar kashe kan nasa ne ya sabauta masa wannan musibar ba, dama can munafiki ne, dama can munafiki ne. To tunda ku yana munafunci Allah ya ƙyale shi, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin wa umli lahum kuma inna kaidi matin, kannan inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da za ka yi kana yaudaran mutane, kai mutumin kirki ne, ai kai na Allah ne, kana yin kaza saboda kaza, Allahn da kake yi dan shi ya sani, in ba dan shi kake ba ya sani, kuma yana kallon ka. Akwai yawma tubulas sara'ir. Yanzu mutane kowa zai dinga faɗan magana kaza a kanka yana ta faɗa, in dai baka sami yaban Allah ba to wannan magana kar ta dame ka. Shi yasa sufi, in mutum sufi ne na Allah, yaban mutane baya ƙara masa komai, kamar yadda zagin mutane baya rage masa kawai. Da ka yaba da ka zaga duk ɗaya ne. Wannan shine sufanci. Idza lam yakun fika madahun wa ta'anatun, idan ya zamana da suka da yabo ba ɗaya ba ne a wajenka, to ka tabbata cewa wallahi akwai Allah da kake bautawa ba Rabbul Izzati ba. In Allah kake bautawa, to da wanda ya soke ka da wanda yake banka zaka ji duk ɗaya ne a wajenka. Ai da baki suke faɗin magana. Kai dai abin da manzo Allah ya haska maka, duk lokacin da ka tashi wajen mutane sai ka ji suna faɗan magana kirki a kanka ta wani aiki na gari, manzo Allah ya ce to ka zo wannan aikin ka ci gaba da shi, ba ruwanka da kallon abin da suke. In ka tashi daga gurin su ka ji suna aibata wani laifinka da wani mummunan aiki da kake, annabi ya ce to ba rigima za ka yi da mutanen ba, ratse wannan aikin ka kauce musu, ike nan ka ci gaba. Ina fata an gane. Kada wani abu ya dame ka na yabo ko na suka, duk wannan ba shi ba ne. Wa inna ila rabbikal muntaha. In sufi ne abin da yake gabanka kawai Allah subhanahu wataala. Menene zai yarda da Allah a cikin abin da kake? Idza kana fi madahin wa zammin, ko yadda wani mawaƙi yake faɗa, ai in dai yabo da zargi bai zamo ɗaya a gurinka ba, to la'amri ya ce na rantse da mamallakin rayuwata, wato fa asnaman ilaika ta'budu. Gunki kake bauta ba Allah ba. Amma Allah kake bauta ba za ka ji daɗi ba dan wani ya yabe ka, ko ba za ka ji zafi ba dan wani ya soke ka. Kawai kai Allah ka sa gaba, abin da kake ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba. Kar ka zama bayan bawon mutane. Yanzu ko so mutum yake yi ma in zai yi abin saboda tsaban yaudarar kai ba zai yi ba sai ya ga taron mutane. Sannan ne in ka zuga shi zai yi abu. To sai ya gama yi, ya je wa Allah yana zaton aiki na ne na Allah. To yana zuwa wa Allah, Allah zai ce ai bai san shi ba. To ai dama ka yi ne dan suwa na su ce ka iya, dan suwa na su ma jinjina, dan ai ma shewa, dan ai ma kabbara, to ka yi kuma ladan kenan. Man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Man kana hijratuhu ila Allah wa fa hijratuhu ila Allah ne wa rasuli. Saboda haka to ka fuskanci Allah. Wannan yana daga cikin aikin tasawufi, gyaran zuciya. An je da manzo Allah sallama, an dai yaki, an dawo, an karkashe wasu, an cire wasu hannu. Ana zuwa manzo Allah ya ce mun zo daga ƙaramin yaki za mu tafi babban yaki. Mun dawo daga ƙaramin yaki, yanzu za mu tafi babban yaki. Saboda haka kowa ya shirya. Sabbai hankalinsa tashi, to wanne ne, wani yaki ne da aka je kamar wannan? Sai manzo Allah ya ce yaki da zuciya. Domin yanzu a ciki akwai wanda ana yaƙin amma shi kayan kafirin yake hari, ba wai musulunta kafirin ko ɗaukaka addinin Allah ba. Kuma Allah yana sana, ya gan shi a zuciyarsa, yana ganin cewa ai yana fitowa yana jarumtaka, a'a ashe ba jarumtaka yake ba, neman wani abu ne. Shi yasa sai manzo Allah ya ce wa man galla fa laysa minna, wa man galla yati bima galla, wa man yaglul yati bima galla ne yawmal qiyamati. Wani hadisi kuma manzo Allah yake cewa duk wanda yayi gululi to baya tare da mu. Kaga da shi aka tafi yaƙin, amma manzo Allah ya ce kuma ba nasa ba ne. Saboda me? Bukatar sa ba yaƙin ba, wani abu ne a zuci wanda babu wanda ya sani in ba Allah ba. Shi yasa sanin zuciya sai Allah. Ka ƙyale in mutum kaga yana yin wani abu, ba ka da iko ka ce wannan abin da yake ba dan Allah yake ba, wallahi baka isa ba. Allah ne ya sani, ko Jibrilu baya tsinkayen zuciya mai take cewa. Kawai tsakanin Allah ne da bawa. Shi yasa manzo Allah ce da yawa wani aiki da ya siffanta da aikin duniya amma kuma na Allah ne. Da yawa duniya ce zahiri kuke ganin mutum yana ginawa, amma kuma na Allah ne, a wurin Allah wannan abin kyakkyawa ne. Da yawa kuma za ku ga aiki ya siffanta da aikin lahira, kuna ganin an nufi Allah a ciki, ashe kuma nan duniya gaba ɗaya aka nufa a ciki. Sai an je lahira kawai sai a ga mutum holo uku, wal iyazu billahi. Yasa bawa ya tsaya ya kyautata aikinsa da Allah, ya tsaya ya inganta imaninsa, duk abin da zai wa Allah.
وقال في جماعة فيهم أبو هريرة.
Yana daga gaibin manzon Allah, ana zaune sahabban nan guda uku, da sayyidina Abu Huraira da Samuratu bin Jundubin da sayyidatina Huzaifatu bin al-Yamani, suna zaune a gaban manzon Allah, sai annabi ya dube su ya ce
آخركم موتا في النار.
A ai na ƙarshen ku wanda zai mutu kuwa a wuta zai mutu. Na ƙarshen ku wanda zai mutu to a wuta zai mutu. Wata ruwaya kuma akhirukum mautan fin nari, na ƙarshen ku mutuwa dan wuta ne kawai, a wuta yake. Na ƙarshen ku mutuwa to a wuta yake. Ka kamar manzo Allah ya nemi su bishara da cewa ɗayan su ne zai mutu ba musulmi ba. Saboda haka hankalinsu sai ya tashi duk su ukun nan. Kullum ɗaya daga cikin yawa ya gari zai ce ya wane, ya labarin wane. Shi so yake ya riga su mutuwa, saboda an ce na ƙarshe a wuta yake.
فكان بعضهم يسأل عن بعض.
Tun da annabi ya faɗa sun yadda wannan abin da manzo Allah ya faɗa haka sai ya tabbata, wallahi Allah ba zai canja wa annabi ba. Ka ji gaibu sai annabi yake faɗa musu, su sun yadda kawai. Annabi yana faɗin gaibu, yana faɗin musu gaibu, abin da ba a yi ba ko zai faru sai ya gaya maka akhirul amri, sai ya gaya maka ƙarshen lamarinka. To da gari ya waye sai tambayi a labarin wani, sai a lafiya kalau, to ya labarin wani, sai to ana nan sai Jundabiya, sai Abu Hurairah ta rasu, saura su biyu, kaga musifa kenan.
فكان سمرة
Ana nan sai na ku zai fata ya rasu, shikenan Samuratu bin Jundubin hankalinsa ya tashi. Shikenan Samuratu bin Jundubin, fa kana Samuratu Jundubin akhiruhum mautan harima, sai na Jundubu ya zama shine na ƙarshe a wajen mutuwa. Ya tsufa tukun-tukun, Allah ya masa tsawon rai, ya tankwara.
وخرف
Allahu akbar.
في النار.
Fatara fiha, shikenan an kawo wuta da lokacin jin ɗumi, an haɗa masa wuta a ɗaki, yana ta jin ɗumi, ga zafin, ga girma, ga shekaru. Kawai wannan jin ɗumin da yake yana kakkarwa sai ya faɗa cikin wuta har ya ƙone, ba wanda ya ji labari. Sai bayan ya gama babbakewa sannan aka gane cewa ma ya mutu. Wancan magana ta manzo Allah, ashe da ya ce finnarin ba yana nufin dan wuta ba, yana nufin dai a wuta yake, ma'ana a wuta zai mutu. Sai da Jindabi da a ɗakinsa ya ƙone ƙurmus da wuta, kuma annabi ya ba da labarin wannan abin zai sami ɗaya daga cikin ku zai mutu, kuma ga inda zai mutu. Wannan ba gaibu bace ba.
وقال في حنظلة الغسيل.
Manzo Allah ke faɗa a wani hadisin ko wa akhirukum mautan, ko kuma akhirukum mautan ya mutu fin nari, na ƙarshen ku a mutuwa to a wuta zai mutu.
A wuta zai mutu. Shine ma'anar da hadisin ya zo da wata ma'anar. Wancan kuma akhirukum mautan finnari, wannan kuma akhirukum mautan ya mutu finnari. To shine wani hadisin na biyu.
وقال في حنظلة.
Annabi ya ba da labarin gaibiya ga sayyidina Hanzalatul Gasilu, shi an sunan sa ma kenan Hanzalatu, sai ake ce masa al-Gasilu. Hanzalatul Gasilu wato Hanzala abun wankewa. Me ya faru da shi?
سألوا زوجته عنه. فإني رأيت الملائكة تغسله.
Tagsiluhu ko tugsiluhu. Yace manzo Allah an fita yaki, sai ya ga sayyidina Hanzalatu mala'iku suna wanke shi, suna yi masa wanka bayan ya mutu, irin wankan gawa. Manzo Allah ya ce wannan wani irin matsayi Hanzalatu ya taka a gun Allah da Ubangiji ya turo mala'iku su yi masa wanka, wani irin matsayi ya samu ne? Sai aka ce a ya Rasulullahi, ai labarin yana wajenka. Manzo Allah dan so yake ya fito da wata ma'ana, sai ya ce a je a tambayi matarsa, saboda matan mutum wani lokacin ta fi sanin sirri na wannan mutum. Ya ce a je a tambayi matarsa. To sai ya ce dan na ga mala'iku, gashi mala'ika sun zo suna wanke shi, kuma na san in mutum ya mutu a gurin yaƙi ba a yi masa wanka, to shi gashi an zo an ce a yi masa wanka, a je a tambayi do Allah. Aka je aka tambayi matarsa, sai suka tambaye ta, sai matarsa take cewa
فسألوها. فقالت: إنه خرج جنبا وأعجله الحال عن الغسل.
Sanda ka buge kuban yaƙi ka ce a fito, shi kuma lokacin ya zara jiki daga jikina yana cikin janaba, ya tsaya wankan janaba, sai ke ganin yana gudun kai ya saba wa Allah da annabi, shine dalilin towarsa cikin janaba. Yana fitowa kuma ya fara yin shahada a gurin yaƙi. A wata ruwayar an ce sabon aure yayi, ranar ya tare a ɗakin matarsa, alfijir ɗin da zai keto shine za a tafi wannan yaƙin. Dan Allah ka ji imani. Ranar ya shiga ɗaki, washe gari da safe ko da asuba za a tafi wannan yaƙin, to da janabar a jikinsa ya tsaya wanka, annabi ya yi kira, sai ke ganin wannan kamar ya saba. To haka kawai sai ya fito da janabar a jikinsa. To yana zuwa kuma sai ya amsa kiran Allah, sai Allah ya ce da mala'iku to zai su wanke masa shi. Da sahabbai suka zo sanda za a daga gawarsa, sai ga ruwa yana zuba daga kansa, ruwan wankin gawarsa da mala'iku suke yi. Wannan abu ne da Allah ya ba manzan Allah, wani daga cikin al'umman manzan Allah ma mala'ika yake masa wanka. Wannan daraja ce ta manzan Allah. Kullu ma sahha an yakuna mu'jizatan linabi jaza an yakuna karamatan liwali. Hanzaltu ba annabi ba ne ba, amma ga mala'ika Allah ya turo ya zo ya masa wanka, saboda Allah yana so ya bayyana dan wanda aka kashe shi a gurin yaƙi ba a yi masa wanka, ba a yi musu wanka, ba kuma a masa likafani. Yana daga shahidi wanda yake ba a yi masa wanka kuma ba a sa masa likafani, kamar wanda yake shahidin da ya mutu a wajen aikin haji. To shi ko wannan ma an ce shahidi ne a wajen Allah, amma dai za a yi masa wanka kuma za a yi masa likafani. Amma shahidin da ya mutu a gurin yaƙi ba a masa wanka kuma ba a canja masa wato ainihin likafanin jikinsa, haka ake binne shi da kayansa. Shi wancan zai je wa Allah yana mai talbiya, shi kuma wannan zai fito wa Allah yana matsayin zaki ko sadauki mayaƙi, haka zai tafi filin alkiyama. To alama cewa kuma da jinin da aka sarbe shi ko aka sare shi, da wannan jinin zai tafi wajen Allah. Idan an masa wani miki ya sa hannu a gurin sanda ya mutu, to a haka zai zauna a gurin Allah har zuwa ranar alkiyama. A haka zai je wa Allah da wannan taban na miki a jikinsa, wanda wannan jinin nasa yana ƙanshi, yana sheƙi, yana ɗiba, haka zai tafi gurin Allah. To da an gan shi an ga wannan shahidi ne wanda ya mutu a gurin yaƙi. Su kuma ka san ba a yi musu tambaya, ba a yi musu komai, da shahidi zai zo ya shige aljanna. To su kuma malaman hadisi suka ce to wannan tawadar da suke rubutun hadisin annabi ta fi wannan jinin shahidin daraja a gurin Allah. Wa midadu ma tajri bihi aqlamuhum ahla wa azka min dami shuhada'i ya hamili ilman nabiyyi Muhammad ma antum waswa'akum bisuwa'i. Ibn Wardi yake faɗa.
نعم. قال أبو سعيد.
Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, yace
ووجدنا رأسه يقطر ماء.
Da muka zo za mu ɗauke gawarsa daga gurin, sai gashi mun ga tana tsigar da ruwa. Mala'iku ne suke masa wanka, ragowar ruwan wankan da yake a kansa shine ruwan yake zuba har suka gani, dan ƙara gasgata abin da annabi ya faɗa cewa ga mala'iku su ne masa wanka.
وقال صلى الله عليه وسلم: الخلافة في قريش.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari khilafa ta tana cikin Qurayshawa. In dai khilafar annabi za a yi, to ba Quraishi ne cancance ta.
ولن يزال هذا الأمر في قريش ما أقاموا الدين.
Annabi ya ce hadal amra, wannan lamari na halifanci ba zai gushe ba, yana hannun dangi na su ne Qurayshawa, matuƙar sun tsaya sun kula da addinin Allah.
وقال: يكون في ثقيف كذاب.
Manzo Allah ya ce wa mubiran, ya ce za a samu maƙaryaci a cikin Banu Saƙifin, maƙaryata guda biyu za su bayyana. Sannan za a samu wanda ake kira Kazzabu, wanda shi ai malaman tarihi suka ce sunansa Muhtaru, ya bayyana ɗin, shi aka sa wa suna Muhtaru, da kuma Mubiru, wanda wasu malamai suka ce shine Hajjaju bin Yusuf.
فرأوهما.
Al-Hajjaju wal Muhtaru, malaman sira sai suka ga waɗannan mutanen da ake faɗa Kazzabu da Mubiru, sai suka ce to wayannan mutanen su ne wato Muhtaru bin Abi Ubaid, shine domin wanda ya da'awar annabta shi ma akan kansa, sai kuma Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Manzo Allah ya ba da labarin shi ma za a sami irin waɗannan mutanen a cikin wannan wato ainihin Banu Saqifin. Haka kai aka yi aka samu waɗannan mutanen.
وأن مسيلمة يعقبه الله.
Kuma shi kamar Hajjaj bin Yusuf, ɓannar da yi a musulunci, malamai suke ganin wato sai dai a yi shiru a kansa, domin aikin kuma da yi wa musulunci, to sai ake ganin da wanne za a ƙabalta, ɓannacce ko kuma alherinsa ne ya fi yawa. Don shi wato sahabban da ya kashe Allah ya yawa da su, sahabbai da ‘ya'yan sahabbai tabi'ai kenan da ya kashe Allah ya yawa da su. Ɓannar da Hajjaju ya yi sai Allah. Shi haya kila ne Hajjaju bin Yusuf As-Saqafi, ya taɓa zuwa ƙasar Sham, an tura shi halifanci, saboda su Sham mutane ne waɗanda suke masu rigima. Duk wanda aka tura sarki ko wakili kamar gwamna a garin, to ya daɗe ya sati kawai za a sami 'yan tawaye sai su haura gidan su je su yanka shi cikin dare. Aka rasa ya za a yi, sai aka ce to a tura musu Hajjaju. Shi kuma malami ne mai koyarwa, amma fa wasu ne masa take da cewa ba zan faɗa ba ne. To aka tura Hajjaju, yana zuwa sai ya hau baƙar jaka, ya sa baƙin rawani, sai ya tafi masallaci. Ya shiga gama kewaye kasuwa, ya ga yadda halayen mutanen yake, duk ba a san shi ba, shi kaɗai ya zo ba ɗan rakiya. Sai da ya gama shiga kasuwa, ka san in kana so ka san yaya rayuwar mutane suke, je ka kasuwa. In kana so ka ga yaya muke yau, to tafi kasuwa gobe. Kana zuwa kasuwa za ka gane ya rayuwar mu take. Ba ma yanzu da sallah ta matso, je ka kasuwa Kwari ko ya take da suna Wambai, sai ka ga yaushe anya wayannan matayen na musulmai ne suka fito, matan musulmai ne wannan abun fa da ake, matan musulmai ne. To da ya gama sai ya tafi masallaci ranar Juma'a, yana shigowa kawai da daddaren Alhamis ya gama, sai ran Alhamis da daddare kawai ya shigo. Ya to a sanar da mutane an yi sabon halifa ya shigo, wakili ya zo a haɗa masallaci. Dare yayi, gari ya waye, aka sanar da labari ai halifa zai zo ya sallah. Kawai ya fito a bakar jakarsa da rawanin sa, ba shi nan na gani je yana yau a kasuwa ba? Eh shi ne. Ike da aka shiga cikin masallaci zai yayi huɗu ba, yayi huɗu ba. Yana cikin huɗubar da ya gama sai ce inni la ara ru'usan qad aina'at wa hana kidahuha. Shi kai, na ga wasu kawuna nan sun yi luɓa luɓa, sun yi lubiya, kowane kai ya nuna a nan gurin, kuma lokacin tsige wayannan kawunan yayi. Ɗan gudu ko abubuwan masjidi, ta kulle mu masallacin. Kawai dakare aka rufe ƙofar masallaci, duk ɗan da ya shiga masallacin sai da ya kashe shi. Jini da ya dinga gudana a cikin kwatami da sai da ya kashe sana mutum 300 da wani abu, duk shi kaɗai da takobinsa.
A rana ɗaya ba. Hajjaji bin Yusuf ya sa malamai suka ce kai, wannan ɓannar da yawa musulunci tana da yawa. To amma duk wani ɗigo da wasali da aka yi a Ƙur'ani kuma shi yayi. Duk wani ɗigo na Ƙur'ani, bismillahi, wannan ɗigon kasarar da bismillah ɗaurin da minin kisarar, to duk Hajjaji ya yi shi. Domin da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sanda ake rubuta alƙur'anin a allon kafaɗu na dabbobi, har manzon Allah ya bar duniya ba a rubuta Ƙur'ani ba. A guri guda ba a tara alƙur'ani ba, amma aka rubuta alƙur'ani a fatu daban-daban. Sai bayan hurubin riddati ma da aka yi lokacin Sayyidina Abubakar, aka kashe hafizan Ƙur'ani sama da 70 a cikin sahabban manzon Allah. Sai na Umar ya zo ya durƙusa gaban Abubakar ya ce, ya amiral muminina, yanzu muka bar wannan alƙur'anin, ba ka tsammanin za a zo a yi cushe a cikinsa? Me zai hana ba za a tattaro a haɗa alƙur'ani a guri ɗaya ba? To shine sai na Abubakar ya karɓi shawarar Sayyidina Umaru, sai aka tattaro waɗanda suka haddace alƙur'ani, sai aka tattaro su ake suke faɗa ake rubutawa, aka tattara a guri ɗaya. To daga baya, bayan Sayyidina Abubakar aka rubuta shi, sai Sayyidina Usman ya ji ana ta karatu, wannan su karanta daban, wannan su karanta daban, wannan su karanta daban. Sayyidina Usman ya sake kirawo musulmin duniya, ya ce a zo a haɗu a yi Ƙur'ani guda ɗaya jal, wanda duk duniya da shi za a dinga karantawa, shine Mushaful Usmani da aka yi. Sai aka haɗu aka yi Alƙur'ani guda ɗaya, Mushaful Usmani, sai kuma ya saɓa da rubutun Larabci. Wal haqqu fil mushafi la yuqasu wa misl hadha ko misl zai ahrufil qasir. Rubutun Qur'ani ya saba da rubutun Larabci. Shi Qur'ani ba wai dan ka iya Larabci ka san yadda rubutun Larabci yake haka za ka rubuta Alƙur'ani ba, baka isa ba. Hatta rubuta Qur'anin ma mu'jiza ce. Yadda rubutun Qur'ani yake mu'jiza ce. Akwai harafan da gasa a cikin Qur'anin amma ba a faɗa su kuma sai an rubuta su. Akwai kuma wanda rubuta shi za ka yi amma ba za ka iya faɗarsa ba. Ina fata an gane. Akwai gurin da alif baki za ka sa ba alif ja ba. Akwai gurin da kuma dole sai dai ka sa alif ja, ba za ka sa alif baki ba. Ina fata an gane. Yanzu kamar bismillah, wannan jan alif ɗin da ake yi na bismillah, ba a rubuta bismillah sai an dungun baɗin, ba ana ja ba, lanjaye ake yi ko alif ake yi, amma dai ba ce a ƙasa, ita kuma ba an san kawai uku ne. To wannan jan da ake na me? Shi wannan jan lamalin ne ko alif ne ko lanjaye ne ko nan tsage ne, amma dai ba ake karantawa. To menene wannan alif din? Ina ba ta an gane. Kamar samawati a cikin Alƙur'ani, duk wata samawati da ake rubuta cikin Alƙur'ani, da ake rubuta ta da alif, da alif, alif ja ake rubuta ta ko alif baki? Alif ja ake rubutawa akan wawun ko a gaban wawun, amma akwai guda ɗaya da ita kuma alif baki ake rubutawa. Ita kuma guda ɗaya ce farda a cikin Qur'ani, ita kuma dole ka rubuta ta da alif baki. Kamar irin su wala aura'u hilalakum ɗin nan. Saboda haka yadda rubutun Qur'ani yake daban, shi yasa ma aka samu arras wato littattafai da malamai suka yi akan rasmul Qur'ani, yadda ake rubuta Alƙur'ani, ya ake rubuta Alƙur'ani ma, shi kansa rubutun Qur'anin mu'jiza ce. To dai a zamanin Sayyidina Usmanu aka tattara aka hada. To daga baya kuma su Hajjaju sai suka zo suka ga to ai yanzu an ban maka Alƙur'ani ba zai karantu ba, domin zai tafi ne kamar Hamim Ain Sin Qaf, irin hurufin tahajji ɗin nan, a haka zai karantu, saboda ba za ka iya gane ba ce ko ta ba, saboda kai ba Balarabe ba ne. Su kuma Larabawan saliƙatan sun kawai in suka kalli wannan sun san me ake nufi, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, wa haka za su iya karantawa a haka. To kaifa Yanzu kawai a zo a Allahu nuru samawati ɗin nan, in aka rubuta maka Allahu aka cire dungun nunin zai karantu? Allahu za ka iya cewa yuru ko turu ko nuru, to sai an ɗiga ɗigon baɗin ɗigon nun gudan sannan za ka iya karanta shi da nuru, amma in ba a sa ba ba za ka iya karanta shi ba. To wanda ya wannan aikin shine Hajjaju. So da ka to kai ga shi yanzu a ina za ka sa shi? So da ka fawwid ila Allah amruhu, a fawwala lamarinsa zuwa ga Allah. Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. To manzo Allah ya ba da labari za a yi su a cikin al'umman nan.
وأن مسيلمة يعقبه الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Musailamatul Kazzabi ku ƙyale shi, Allah tabaraka ta'ala zai gajiyar da shi kuma Allah zai kona shi. Shine Musailamatul Kazzabi hawala kaunuhu sharikun lahu fil amri mahada tamashriqi, amma warabbi yuhiqqul haqqa yubtilu diddahu. Shi Musailamatul Kazzabi tun daga randa aka ce annabi zai zo Madina ya shiga cikin bala'i, kuma har annabi ya bar duniya yana cikin musiba da ƙiyayyar annabi, amma ya kasa rabuwa da annabi. Musailamatul Kazzabi ana gobe za a naɗa shi gwamna a Madina, sai manzo Allah ya zo yau da yamma ko ya shigo, annabi yana zuwa sai aka manta da shi kawai. A to ga annabta yake magana wani nabi, sai wannan abin ya kwafa a zuciyarsa. Kaga hasada kenan. Sai wannan abin ya kwafa a zuciyarsa, gashi yana tare da annabin amma kuma fa kin annabi yake. Ko duk abin da ake na an ce manzo sallama ya tofa miyau a rijiya, ruwan ya koma ruwan daɗi, shi ma sai zo ya tofa, yana tofa sai ruwan rijiyar yayi ƙasa kuma ya koma na dartsi. An ce annabi ya tofi akan yaro yana ƙanshi kan yaron, yana yin tofi sai kora ta fito wa yaron. Musailamatul Kazabi hawala kaunu sharikun lahu fil amri, kullum mahallata majduk yana cika baki, in wahayi ake wa annabi shi ma wahayi ake masa. Kaga fa duk wahala da manzo Allah ya sha a Makka, amma da ya zo Madina ba zama lafiya yi ba, sai da ya sake haɗuwa da wasu makiyan suka dinga tirsasa abubuwa aka dinga yi har annabi ya bar duniya ba hutawa yi ba. Wallahi in ka ji tarihin manzon Allah kai kadai zaka dinga wa annabi kuka, kai kadai. Shekara 13 da yayi a garin Makka ba ran da annabi ya kwanta yayi bacci tun da har safe, ba ran da ba a cikin firgici da tashin hankali ake ba. Nan ya balle, an toshe nan gurin, an kashe wane, an yi kaza, haka aka yi tai masa. Kai ƙarshe aka ce sai ya fita ya bar garin. Ya zo zai fita daga garin yana kuka, ya ce garin kakana, garin kakan babana, garin dangina, asalina, yau ga wasu ce sai suna bar wannan garin. Allah ka fidda ni daga garin da nake so, ka kai ni inda ka fi so. Kawai sai aka juya manzo Allah Madina. Ya zawo suka ce Madina ta fi Makka har a gurin Allah, saboda wannan addu'a ta manzon Allah. To ka duba fa da kyar annabi cikin dare ya zara jiki ya fita ya tafi, bayan wahalhalun da annabi ya sha. Ka duba sanda muka je gari saurin, ku duba irin wahalar da muka sha. A yanzu an saita gurin ne, babu duwatsun, ba komai. A gari saurin wallahi ba za ka iya miƙewa tsaye ba. Jabalun Nur in an shiga ana iya yin sallah, amma gari saurin wallahi ba ka iya yin sallah, sai dai ka yi ta a zaune. Kwana 3 manzon Allah ya a cikin wannan gurin, shi kadai daga shi sai Abubakar Siddiq. Duka gudu da rayuwa, a gudu daga rayuwa. Allah yana da ikon ya kare manzan. Shi yasa babin da za mu ƙara sai a nan gurin ismatullahi lahu, kariyar da Allah ya dinga ba manzan Allah. Sunan sun biyo shi da dawaki. Ka duba fa ɗan asali ɗan dangi, amma an yo gayya aka biyo shi da dawaki, kuma aka zo aka tire aka tsaya a bakin gurin da yake. Abubakar ya ce da ɗayansu zai leƙa ƙarƙashin dawakinsu wallahi sai ya hango ni. Annabi na kansa yana jikin cinya ta yana bacci. Ka ji abin da aka yi manzo Allah, amma yana shiga Madina kuma bai zauna lafiya ba. Sai Yahudawan Banu Quraizata ne, sai Yahudawan kaza, sai Yahudawan kaza, nan ma suka taso, sai Ahzabu ma aka to aka yi sallallahu alaihi wasallam. Bai zauna lafiya ba har ya bar duniya. Shi yasa ake kiran manzo Allah da cewa mutawasilul ahzani, mai sadaddar damuwa da bacin rai. Kai ko yanzu kullum so kake ka ji ka cikin farin ciki, cikin jin daɗi, cikin annashuwa. To shi Rasulullahi bai zauna haka ba.
وأن فاطمة أول أهله لحوقا به.
Yana daga gaibin da manzon Allah ya faɗa, yace bayan yawa fati wanda zai riga saduwa da shi a cikin iyalinsa sai ce Fatima ce. Wannan ba gaibu bace ba. Ta zo wata rana manzon Allah yana halin rashin lafiya, za su yi ban kwana, tana wa karɓa abata.